Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Samiha 'yar mace kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Shikenan, tunda kai ma ka iya faɗa min gaskiya, su ma sun ƙi. Don haka ni na san yadda zan yi. Saboda haka na barka lafiya. Don ban ga amfanin zama a cikin garinku ba, tunda Samiha ba ta nan. Saboda haka yau zan koma gida. Haka Nasir ya ɗauke kansa ya kama hanyar Damaturu. A daren Nasir ya isa Damaturu ya kama hotel. Ya kwana, washe gari da safe wuce gidan Mom. Ko da Mom ta ga ɗan nata a firgice, kwana biyu kawai duk ya rame ya fita hayyacinsa. Sai tausayinsa ya kama ta, amma ta rake abinta. Kayan breakfast Mom ta kawo masa, amma fir Nasir ya ki cin komai. Sai da Mom ta nuna masa fishinta, sannan ya sha ruwan Lipton wanda ya sha kayan ƙamshi. Sai da ya gama sha, sannan Mom ta murtuƙe fiska. Ta dube shi sannan ta ce, "Ina ‘yata Samiha, yana ka zo kai ɗaya?" Nan Nasir ya kwashe komai da ya faru tsakaninsa da mai martaba ya sanar wa Mom, har ma da banin Samiha ƙasan. Amma Mom sai cewa ta yi, "Nasir, ai baka ma ga komai ba, da ma sun maka dukan da ya fi wannan. Inda ni ce ma kafa zan balle ma. Saboda haka, kamar yadda suka buƙata, ya zama maka dole ka rubuta wa takardar saki. Ka rubuta takardar sakin ‘yarsu ka ba su, domin kuwa yanzu ka gane ‘yarsu ba wadatacciya ba ce ba kamar yadda kake zato." Please Mom, wallahi ina son ta. Don Allah ki wani abu akai. Ina son matata, ba zan iya sakinta ba. Please, kuma uzuri mana. Ni fa ɗanki ne Mom. Kin sani fa duk abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. Dakata Nasir. Ina ce dai ni na aura maka Samiha. Saboda haka ya zama dole ka sake ta. Domin a yanzu na cire hannuna a cikin lamarinka. Dama Adda ce uwarka, Basma kuma matanka. Don haka sai ka tashi ka je can gare su. Don Allah Momi ki bar zancen nan. Ai tuni kin yafe mun duk abin da na miki. Basma kuma babu aure a tsakaninmu domin na sake ta saki biyu. Mom ta ce, "Oho, ya rage naka. Samiha ce dai kam ta maka nisa sai dai a bi wani sarkin." Kuka sosai Nasir ya zauna yana yi wa Mom tankar mace akan ta binciko mai kasan da aka yi Samiha. Amma fir Momi ta ki kula shi. Ƙarshe ma ta bar masa falon. A ranan kam Nasir ya yi kukan maraicin rashin uba. Gashi kanin mahaifinsa wanda ya rage masa bakinsa ɗaya da Mom, ya san bayan Mom zai bi. Da haka a ranar Nasir bai kwana a Damaturu ba ya wuce Potiskum, asalin gidan mahaifinsa. Samiha kuwa ciwo kamar wasa amma abu ya zama gaskiya. Don kuwa har sukul ya hana ta zuwa. Gashi yau wajen wata ɗaya kenan take fama da abu ɗaya. Amma fir ta ƙi yadda su je asibiti. Don haka Hanifa ta kira lambar mai martaba ta sanar da shi komai. Shi ne yau mai martaba ya turo da Maryam har gida, wata likita ce 'yar Najeriya, wanda suka yi kwasta da Samiha a ƙasar. Wanda mahaifin Dr. Maryam amini ne ga mai martaba. Amma Dr. Maryam ta girmi Samiha, ita mate ɗin Anti Mimi ce. Ko Dr. Maryam ta zo, gwaje-gwaje ta yi wa Samiha, ta ɗora mata drip. Sannan ta ɗibi jininta ta ce, za ta je ta dawo kafin drip ɗin ya ƙare. Hakan ce kuwa ta faru. Domin ko Dr. Maryam ta dawo, drip ɗin ya ƙare har ya fara ɗiban jininta. Da sauri ta cire wa Samiha. Dan Hanifa ba ta nan ta shiga school. Dr. Maryam kuwa tana ta yi wa Samiha faɗa. Wai akan me da drip ɗin ya ƙare bata cire ba, sai ka ce ba likita ba? Samiha ta ce, "Ban kula bane anti shi yasa domin bacci ya tafi da ni." Anti Mimi ta ce, "To ki tashi ga result ɗinki." Tashi Samiha ta yi ta karɓa ta da fara karantawa. Ciki? Ta faɗa cikin firgici, ta yasar da fefa ɗin. Dr. Maryam ce ta ce, "Eh Samiha, ciki ne da ke na wata 2." Kuka Samiha ta saka ta ce, "Don Allah Antinos ki taimake ni, wallahi ba na son cikin nan, a cire shi don Allah." Hanifa ce ta shigo ta ce, "Wallahi ba za a cire cikin nan ba, muddin kuma kika cire sai na faɗa mai martaba. Idan ke ba kya so, mu muna so. Idan ubansa bai so, mu muna so. Domin kuwa muna da arzikin da za mu kula da jinin mu." Dr. Maryam ta ce, "Haka ne Hanifa, ciki kan ba mai cire shi, dole ta haife shi." Kuka Samiha ta saka musu tana bige-bige, wai ita kam sai an zub da cikin nan. In ba a zubar ba sai ta je ko ina ne ta zubar da shi. Da ƙyar Dr. Maryam ta mata alluran bacci, bacci ya yi awon gaba da ita. Hanifa kuwa kira mai martaba ta yi a waya ta sanar da shi komai. Amma ya ce mata ta ci gaba da kula da Samiha, kar ta bari ta zubar da cikin jikinta. Sannan kar a sanar da kowa maganar cikin, shi ya san yadda zai yi da shi. Nasir kuwa ko da isa gidansa na Potiskum, da Basma da Adda da Zainab ya fara cin karo da su a haraban gidan. Sun dawo kenan daga yawon gidan malamai. Wani irin haushinsu ne Nasir yake ji, Domin kuwa duk bala'in da yake ciki su ne sila. Da haka ya tsaya ya kafta musu rashin mutunci kuma ya ce musu wallahi kwana 3 ya basu su fita su bar masa gidansa. In kuma ba haka ba, sojoji zai kira sai su fita masa da su. Addani ta ce, yanzu Nasiru, ina kake so mu koma? Koma ina za ku koma, ku koma mana. Ai kuna da gidaje ƙanana wayanda kuka gada. Don haka ku koma cikin ɗaya.
Basma ce ta taho da kwarkwasanta. Za ta mai magana. Wani irin mugun kallo ya mata tare da murza yatsunsa. Ba shiri ta yi saranda. Shi kuwa Nasir sashinsa ya shige ya kulle.
Bai ƙara fitowa ba har kwana ukun ya cika. Kuma dole Adda ta tattara ta kayan ta bar masa gidansa domin ta tsorata da shi.
Mom kuwa duk abin duniya ya yi mata yawa.
Tana son zuwa ta ba wa iyayensa mai haƙuri, amma tana jin kunyan abin da ɗanta ya yi. Gashi da alamu ya yi nadama. Haka dai mom ta daure ta nufi Hadeja har cikin gidan sarauta. A sashin Inno aka sauke ta. Tunda mom kuwa ta yi wa Inna bayanin ita ce mahaifiyar Nasir. Inno ta rufe idonta, ta ce man mutunci ta kore ta a sashinta. Su Umma ne suka ji hayaniyar Inno suka taho.
Umma na ganin mom ta riƙe hannun mom, ta ba ta haƙuri akan abin da Inno ta mata. Ita ma Hajiya Salma ta ɗaura da nata tana cewa tsufa ce yake damun Inno. Ashe fa Inno ta ji su, nan fa ta sa kuka, wai sun ce mata ba ta da hankali. Har mai martaba sai da Inno ta sa aka kira mata shi. Shi ma ya zo ya ta faɗa akan me za a saka mahaifiyarsa kuka.
Umma ce ta masa bayanin komai da kuma wace ce mum da irin abin da ta yi wa Samiha a rayuwa. Mai martaba ya ce, shi kenan zan duba lamarin a san abin yi. Nan mai martaba ya sanar da su cikin da aka ce Samiha tana da shi. Mum da murna har kuka ta yi ta ce, don Allah kar a san da son ɗinta. Don tana so ne ya sake shiga hayyacinsa da kyau. Sannan ta roƙi a sanar da ita ƙasan da aka kai Samiha. Nan mai martaba ya sanar mata. Mum kuwa sai godiya take yi. Mai martaba ya ce, babu komai ai, Samiha ba ta da uwa da ta kai ta. Haka dai mum ta yi ta godiya da jin daɗi da kuma tsantsan farin ciki akan cikin da ke jikin Samiha. Sannan ta yi alƙawarin zuwa har Cairo domin duba Samiha. Kuma ta yi ma mai martaba alƙawari akan cewa Nasir sai ya gane kuransa akan abin da ya wa Samiha. Haka dai mum ta bar Hadeja cikin farin ciki. Ko ta dawo gida ta faɗa wa mijinta komai yanda suka yi da iyayen Samiha, bata ɓoye masa komai ba. Alhaji kuwa ya ce, ai zama ba namu ba ne ba, dole mu je can Cairo mu dubo Samiha. Haka ne Alhaji, dama so nake sai mun saka ranar tafiya don an ce jikin nata babu daɗi. Ina ga zuwa next week sai mu tafi, ai yayi ko? Yayi Alhaji, mum ta faɗa cikin jin daɗi. A ɓangaren Ikram kuwa suna zaune ita da Safwan a falo, wayanta ta yi ƙara. Da murnanta ta amsa kiran tana cewa, Ummanmu, aini na yi fushi da duk kun ki kira na. Na kira wayan Anti Hanifa baya tafiya, naki kuma in na kira ba a ɗagawa. Daga ɗayan ɓangaren Umma ta ce, ayya autata, hankalinmu ne ba a kwance ke ba shi yasa kin ji shiru ko? Cikin ruɗan Ikram ta ce, Ummanmu, me ya faru? Da fatan dai kuna lafiya. Lafiya lau muke auta. Yayin ki Samiha ce ba ta lafiya domin kuwa ba sa ƙasar nan. Wayyo Allah na ummanmu. Me ya samu Anti Samiha kuma? Umma ni ba nan banta dama ina so in je can Abuja in ga yadda take tunda har yanzu mai martaba bai magana akan zuwan mu ba. Kwantar da hankalinki autata, ba wani ciwon damuwa ba ne ba, tunda kun kusa zama momi. Ihu Ikram ta ce, da gaske umman mu? Anti Samiha tana da ciki? Wayyo Allah na daɗi. Allah ka sa ta haifa mana baby girl, rinka mata kitso. Dariya Umma ta ce, ‘yar zamani. Sannan ta yanke kira. Safwan ko da yake zaune a gefe wani dogon tsaki ya ja. Ikram ta dube sa sannan ta ce, haba ya Safwan, abun murna ya same mu kai kuma kana tsaki? Murna fa ya kamata ka taya ni, domin na kusa zama mama. Hararanta Safwan yayi ce, ai da yanzu kin yarda da ni, da ke ma yanzu kin samu taki bebin, tunda wancan ta aro ce. Amma kin ga wacce zaki haifa, tare za mu zauna, mu kwanta da ita a gado. Gani gaki, ga bebin mu a tsakiyar mu. In ta yi kuka, ki ba ta mama ta sha. Ni kuma na riƙe miki ita, kina aikin ki, ko kuma mu kai wa Hajiya ita. Amma kin ga ta aro, ai ba zama da mu za ta yi ba. Don haka ki ma daina murna yarinya. Kawai ke ma ki zama jaruma irin antinki. Ke kin ki yarda da ni, kin ce sai ta amince. Ita kuma tana can tana soyewar ta hadda ciki. To sarkin wayo, na ki wayo. Amma ka san me ya Safwan? Wallahi aure yayi a rayuwa. Ba wata babban sunna da ta kai aure. Safwan kuwa sake baki yana mamakin kalaman Ikram. Ikram ta ce, ka san me yasa na ce haka? Ka duba fa wancan lokacin da aka yi wa Anti Samiha kazafi akan cewa tana da ciki. Dukkanmu mun shiga damuwa. Baya ma ummanmu saboda makiyanta. Amma ka duba yanzu da yake cikin sunna ne da ubansa, ummanmu sai daɗi take ji. Safwan ya ce, Ai kuwa wallahi tunda kin san haka, yau kam sai kin bani hakkina. Dan na miki hakurin da ba kowanne namiji ne zai yi shi ba. Ikram ta ce, "Cap, ka dai ƙara. Don kuwa sai na cika alƙawari na zantawa da Anti Samiha. Saboda haka ka fara mini shirin zuwa gurin Anti Samiha." Alƙawarinki na shirme? Yau dai sai ya karye. To shikenan. Tunda haka ce yau gidan hajiyar mu ma za ni, a can zan kwana yau. Dariya Safwan yayi tashi ya fita. Ko dare yayi, Ikram ta ɗauka Safwan wasa yake mata, babu abin da zai mata. A tunaninta ma ko ya manta da maganan ne. Don haka ta saki jikinta. Don ta gama yau bai wuni a gida ba. Da wuri ta gama komai nata, ta yi wanka tare da yin alwala. Ta gabatar da shafa'i da wutiri take yi kafin ta kwanta duk dare. Har ta gama addu'o'inta ta kwanta, Safwan bai shigo ba. Lokacin ƙarfe 10 ne na dare. Sai ta yi tunanin ko yana gidan hajiyarsa ne. Don ko yana nan ma ba guri ɗaya suke kwanciya ba. Shi a ƙasa yake kwana ko a falo, ita kuma ta kwanta akan gado abinta. Abin da Ikram ko bata sani ba shine, Safwan tun ƙarfe 9:45 ya dawo, ya shigo cikin gidan ta ƙofar baya, ya nufi sashinsa da bai fiye kwana a cikinsa ba. Saboda rigimar Ikram, don sai ta ce tsoro take ji. Ayyukansa na ofis ɗinsa ya rage a laptop ɗinsa, sannan ya dafa kofi ya sha, ya yi duk wani shirinsa da zai yi har zuwa ƙarfe 11, sannan ya nufi sashin Ikram. A lokacin har ta yi bacci. Ikram kuwa cikin bacci ta ji wani bakon yanayi a jikinta. Bude idon da ta yi da nufin da jiya ta ga waye ne, sai kawai ta ji an rungume ta tsam. Baki ta buɗe da nufin za ta yi magana. Kawai sai ta ji an haɗe bakin su. Zafafan soyayya ya shiga nuna mata babu ƙaƙƙautawa. Ikram kuwa duka da ya kushi, ihu, magiya ba irin wanda ba ta yi. Akan Safwan ya ƙyale ta. Amma ina sai da ya cimma gaci, burinsa ya cika iya cika, sannan ya sarara mata ya ƙyale ta. Ikram kuwa iya wahala ta wahala oba, don baccin azaba ta yi ta yi. Shi kuwa Safwan kwana yayi yana jin daɗi, bai ƙi yayi ta yi ba har gari ya waye. Amma ina matarsa raguwa ce, don haka dole ya ƙyale ta. Asuba ko na yi kawai sai ta yi a cikin ruwan zafi. Komai da ya kamata Safwan shi ya mata, domin ta yi laƙwas babu ƙarfi ko kaɗan, bakin ma ya mutu. Shi ko Safwan sai tsokananta yake yi. Wai jiya ta cika wa mutane gida da kururuwa. Sai sunan mutane kike ta kira akan su zo su cece ki. Ikram kuwa kuka kawai take ta masa. Haka ya fita a bayan yana dariya ya ce, "Idan kin gama ki kira ni sai in goya ki don bana so ki wahala." Haka Ikram ta gama kukanta ta yi wankan tsarki. Ta fito tana dingisawa a hankali. Lokacin shi ma Safwan ya gama nashi shirin a sashinsa. Yana ganin ta ya taso, ya ɗaga ta ya ajiye ta akan gado. Shirin komai shi ya mata. Tun Ikram tana nokewa har ta saki jiki. Ranar da ya kam wuni suka yi suna soyewansu abinsu. Amma fa Ikram ta ki sam akan ya ƙara. Abinci ma ranar daga gidan Hajiya ake kawo musu. Dan Safwan ya kira ta a waya ya ce mata, yinin yau kwanansu a gidan yake. A ɓangaren Nasir kuwa duk ya takura wa kansa. Saboda soyayyar Samiha bai fita ko ina, kullum yana kulle a gida. Gashi bai cin komai, daga kofi sai kofi. Ba kowa a cikin gidan daga shi sai mai gadi. Kuma Nasir bai fita ko ina. Ko sallah ma a cikin gida yake yin ta. Nasir dai duk ya fita hayyacinsa ya koma abin tausayi. Ba wanka, ba wanki. Kullum jalabiya ɗaya ce a jikinsa. A dole ya zama ƙazami. Gun aikinsa ma sun kira har sun gaji amma ya ƙi ɗaga wayar. Don haka suka ba wani kujerarsa. Nasir ko yanzu bai da kowa gabansa, sai soyayyan Samiha da yake azabtar da shi. Don burinsa bai wuce ga gilmawanta ba ko ya ji muryanta. Yana son komawa Hadeja, amma yana tsoron haɗuwansa da mai martaba, domin shi bai taɓa sakin Samiha ba. Gamon ta ƙi fahimtansa. Wani abin da ya ɗaure mai kai, takarda ya tsinta a cikin kayansa wanda bai san da ita ba. Kuma ranar da zai bar Abuja ya tafi neman ta, ya haɗu da wannan fefa ɗin a cikin kayansa. Don haka yanzu ya tuna da fefa ɗin, ya buɗe ya fara karantawa kamar haka. Tun daga ranar da na fara ganin ka a asibiti, a lokacin da ka buge ni da mota, na ji wani bakon yanayi a kanka. Har ka ɗauke ni ka kawo ni wurin mahaifiyarka, wacce ta maida ni tamkar inda ta haifa a cikinta. Na so ka sosai Nasir, da kuma irin soyayyar da mu take nuna min. Shi yasa soyayyarka ta ta ƙaruwa a zuciyata. Sai dai kash, abin takaici kai baka san ma ina yi ba. Haka na ci gaba da son ka ina roƙon Allah ya mallaka min kai a matsayin miji, duk da ina tunanin da kamar hakan ba zai faru ba, saboda irin tsaron da kake min. Amma kan ci gaba da son ka har na fara kiranka a waya a matsayin ni ce Sabiha. Amma Sabiha ba kowa bace face ni Samiha. Na yi haka ne saboda irin son da nake maka, ko babu komai ka kamu da sona. Kuma burina ya cika domin ka so Sabiha. Sai dai a lokacin da ka nemi mu haɗu, na ji tsoro. In ka gane shi a matsayin Sabiha, to fa za ka wulaƙanta ni. Da haka na ce maka manta da soyayyar mu. To zafin wannan yasa ka yanke hukuncin auren Basma.
Wanda ko da na ji haka sai da na kusa zaucewa. Amma haka na haƙura, har ranar da mam ta zo min da zancen aurenka. Ranar na ji daɗi, na yi farin ciki, duk da na san kai ɗin da wuya ka amince. A ranar da aka ɗaura aurenmu, a ranar dangin mahaifina suka bayyana, suka nemi tafiya da ni, amma ni kuma na ƙi. Na zaɓi tahowa gidanka, duk da ba wani farin ciki nake yi a cikin gidan naka ba, amma haka na zauna saboda ganin ka kawai na saka ni nishaɗi. Sai dai kash, a daren jiya ka lalata min rayuwata. Duk da kai mijina ne, amma ka zo min ta hanyar da bai dace ba. Saboda haka, na tsane ka, ba na son ka, ba zan taɓa son ka ba, ban ma taɓa son ka ba, kuma zan yi nisa da kai. Ba za ka sake gani na ba har abada. Wannan saƙon ina rubuta shi ne cikin tsananin ƙunci, ƙunci na abin da kai min, ƙuncin abin da kai min da kuma azaban da ka saka ni a ciki. Idanuna suna zubar da hawaye saboda daɗaɗin abin da kai min. Na tsane ka, na tsane ka, na tsane ka Nasir.
Nasir na gama karantawa yayi wani ihu ya faɗi ƙasa ya ce, "A'a Samiha,
Sabiha don Allah karki min haka, karki yi nisa da ni, wallahi ina son ki. Ban san ina son ki ba sai da na rasa ki. Please Samiha, Sabiha don me kika yaudari rayuwata? Don me yasa kika min haka? Har na manta da soyayyan Sabiha. Na ɗauka mafarki nake yi, amma da gaske na kamu da soyayyan Samiha. Za ta iya min illa a rayuwata soyayyarki. Wayyo ni Nasir, me ke shirin faruwa da ni ne? Samiha!
Ya kwara kiran sunanta da ƙarfi, kawai sai Nasir ya fara tari, sai jini ya fara fita ta bakinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata. Nasir ya fara girba zan ce ne ko yaya? To, Allah dai ya bashi lafiya. Ni dai kar ya mace min a waya. Bari in dakata daga nan, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Ku yi haƙuri da wannan da ya samu, insha Allahu a kashi na gaba zan ƙara mintunan su fi haka. Na gode sosai da lokacinku, na gode da comments naku da kuma likes naku. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.